Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa, kashi na 13 na marubuciya Rahma Kabir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Shekara 15 baya, Malam Ɗahiru shine mahaifin Adam, sai Hannatu ita ce innar Adam, Hadiza ita ce babba, sai Adam, sannan Abubakar, sai Ahmadu, sannan Hauwa. Adam ya taso da burin son karatu mai zurfi, shi yasa ya maida hankali sosai. Nan kusan gabaki ɗaya gidan shi kaɗai ne ba karatu muhimmanci. Da taimakon Allah ya samu ya gama karatun, saboda halin rashi dan ba su da ƙarfi sosai. Kasuwancin baba bai yi ƙarfi ba, sai dai yana sama musu abin da za su, sannan su ba su san koyon sana'ar hannu ba. Adam scholarship ya samu har ya jami'a. Ko da ya gama ba wani aiki ya samu ba sai yawon neman aiki, amma ba nasara, sai dai zaman bencin layi duk wanda ya wuce yayi da shi. Kullum yana riƙe da jarida yana dubawa ko zai ga wani kamfanin da suke neman ma'aikata. Daga shi har kannansa babu mai yin sana'ar hannu, sai dai a ba su su ci, ba su san su kawo a dafa ba. Makwabta suke da Yusra, don katangar su ɗaya. Mahaifin Yusra mai suna Ahmad ya mallaki gidan ne tun gadon mahaifinsa, sai ya gyara da ya aure ya saka Karima wato Umma. A nan suka rayu har ta haifi su Yusra. Yusra ita ce babba, sai Nazifi fa Shamsu, sai Asma'u. A tsakaninsu da Inna akwai kyakkyawar alaka da shakuwa. Sun zama tamkar yan uwa, duk da Inna da Baba sun girmewa su Abba da Umma, amma suna zumunci sosai, saboda Abba da Baba tare suke cin abincin dare a ƙofar gida. Kowanne zai fito da na gidansa su haɗu su ci. Sannan duk hidima in ta taso Inna tare da Umma ake yin sa. Haka ita ma Umma duk hidimarta na yan uwan Inna tana zuwa a yi da ita. Ta zama tamkar ƙanwar Inna, ko ina an san su tare. In kuma Umma ta samu ciki, kusan laulayin a tare suke yin sa, domin Inna ita ke ɗawainiya da Umma har ta haihu. Wannan yasa yaran su suka taso cike da shakuwa sosai, musamman Adam da ya shaku da Yusra tun haihuwarta har zuwa girmanta. Duk wani abin tana so in ta faɗa wa Abba bai yi mata ba, to Adam zai yi mata. Wannan shakuwar ya sa soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Tun iyaye ba su sani ba har kowa ya sani. Abba ya ce ya bawa Adam, da zarar ya shirya yi magana. Yusra ce ta shigo gida, ta dawo daga makarantar boko a lokacin tana SS1. Tun daga zore ta soma kallon ƙasa ko za ta yi arba da abin da aka girka musu da rana. Sai dai bata ga komai ba, haka ta shiga daki tana zumburo baki. Ko sallama babu. In mace ta daka mata za tana cewa fitar mini daga daki ki sallama sai ki shigo. Ta fita da sauri ta sallama, da yake ta san Umma ba ta yi mata wasa. Shi yasa duk rawar kanta take shakkarta. Tana shiga ta zauna tana cewa Umma yunwa nake ji. Ba gama abinci ba ne? Ai dama na san yunwa ce ta saki zumbure zumburen bakin nan. To ban girka komai ba, ki zo ki ɗebo sauran tuwo gashi can a kicin ki ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sauran tuwo kuma jiya fa shi na ci. Gaskiya ni shinkafa nake so. Kar ki ci to cikin ki ne ai, ko kuma in babanki ya dawo ki faɗa masa kin gaji da cin tuwo. Tashi ki fita ki bani waje. Yusra ce ta miƙe ta fita ta shiga ɗakin su. Tana dauje-daujen baki. Ta zauna bakin gado ta tuna da wani abu kuma sai ta miƙe cikin sauri. Ta sanya hijabi, ko kayan makarantar bata cire ba ta fito. Tana ji Umma tana kwala mata kira amma ta ki amsa, ta ruga a guje. Ta shiga gidan su Adam. Tana shiga ta samu da suna cin abinci, ta haɗiye yawo. Sai ta ɓoye mai ta gaishe da Inna, ta amsa fuska a sake tana cewa mutuniyar yau ko uniform ma baki cire ba kenan. Na tabbatar baki samu abincin da kike so ba a gida. Sai dai gashi kin zo ba saura sai ni yayan ku Adamu. In naki bani nashi kawai, na san in ya dawo ya ji ni na ci ba zai yi fada ba. Ba zai yi fada ba kan tunda kun fi kusa, bari na raba muku sai ki ci rabi, in ya dawo sai ya ci rabin. Yau wayannan mu shi yasa nake son ki oba, ta faɗa tana dariya. Abubakar ne ya rare ta yana cewa mai kaɗayi kawai. Ina ji ai dai abincin inna ne na ci ko? Ba na wani ba, sai dai ka mutu sai na ci. Bai sake ce mata komai ba sai ya miƙe ya fita, da yake ya gama cin nashi. Ya sara ta karmace kafa ta soma ci, sai ga sallamar Adam ya dawo ya zauna yana rufe gumi. Inna ta sannun ku da zuwa. Ta kalle tana cewa ya dai kake share gumi haka yau ma ba sa'a kenan. Wallahi na gaji da neman aikin nan, duk inda na je ba sa'a. To kila baka da rabuwa nan, sai ka ajiye takardun ka fara bin baban ku kasuwa. Ko nan ka dace.
Ba zan iya da harkar kasuwancin baba ba saboda ba babban jari gare shi ba. Na fi son na ga ina juya manyan kuɗaɗe yanda zan ci ribar bokon da na yi. Ai sai kai ta zama kana bin inuwa. Ya da rabu da inna, ka kusa samun babban aiki mai tsoka wanda sai ka kai ta maka ta dawo. Tana washe baki da hakorin makan da ta saka. Ta waje na ai ban ganki baya makarantar, amma ba na hana ki yawo da uniform ba. Ya Adam, yunwa ce ta koro na zo nan ba tare da na cire ba, kuma abincin ka fa na cinye. Lalle ashe yau zan je wajen umman cinye naki rabon. Sauran tuwo ne, ka je ka ci, sai in cinye sauran abincin naka. To tashi ki je ki amso min tuwon dan zai furge min ciki, sai ki zo ki cinye abincin na mai ya shinkafa kawai. Isra ce ta miƙe tana dariya ta fita da gudu, ba jimawa ta da ɗauke da kwano rufe da murfi, ta miƙa mishi ya amsa ya shiga ɗaki. Ita kuma ta ɗauko sauran abincin ta soma ci tana yi wa inna hira. Isra ba ita ta koma gida ba sai da lokacin Islamiyya ya kafin ta shigo gidan ta shirya. Ta yi sa'a Umma tana sallar lasar a ɗakin ta, ta sauri ta kwaskwarima ta shige ɗaki ta sauya kayan jikinta, ta sanya na Islamiyya, ta shafa mai a fuska da ƙafa, ta sanya kwalli da fauda, ta gyara fuskarta kafin ta sanya safa da hijabi ta fito. Daidai lokacin Umma ta fito daga ɗaki tana son shiga na, sai suka haɗu a tsakar gida. Umma ta ce, "Kin kyauta, amma bai isa daga shigar ki ɗaki da shiryawar ki har a ce kin yi sallah ma." Umma, ba na yi. Yaushe je kika fara kin yin sallah? Jiya da daddare. To kin sauya kin gyara jikinki ko kwatin na safe ne haka za ki tafi kina ware? Ban sauya ba saboda fa bai ɓaci, ban ɓaci ba sosai. To ki dai riƙa kula saboda ta haka ne cuta ke kama jikin mace. Sannan ina ƙara jin kunnen ki, ki riƙa nutsuwa. Dan Allah ya sira ke fa ba yarinya bace yanzu, dole sai kina kama kanki. To Umma, zan riƙa kula, bari na tafi kafin ne latti. Da kun tashi gida gida, kar ki sake na ji muryarki gidan inna. Isra ta ce to, tana dariya don ta san sarai sai ta shiga kamar wacce aka yi wa asiri da gidan. Ko da yake sun zama ɗaya ga baki ɗaya gidajen, tamkar jini guda. Zuwa dare Abu da ya same su a baranda ya zauna yana mai share gumi. Umma ta kula da akwai damuwa tare da shi, sai ta sallami yaran da abinci kafin ta matsa kusa da shi. Ta zauna a gefe tana cewa, "Malam, da fatan dai lafiya, na ga damuwa ƙarara a fuskarka." Karima, lamura ne sun cakuɗe mini. Alhaji da nake karɓar kaya a wajensa na ji ya ce ba zai bani ba saboda ban biya shi kuɗin baya ba. Kuma kin san kuɗin duk a ciki muka cinye shi. Shine abin ke damuna. Na je wajen yayi bardi akan a sai da gonar mu da ta rage ba a raba mana gadon mu ba, amma ya ce bai yarda ba sam, ba yanzu za a saida ta ba. Ai malam sai haƙuri da rayuwar nan, amma da ya bar da zai amince da kun sai da gonar, kuɗin zai taimaka maka sosai, zaka biya bashin kanka har ma ka jajari. To ya ki yarda, zan yi da shi. Me kuka dafa ne a gidan? Tuwo ne, ka san garin tuwon ne kaɗai gare mu, tuntuni shinkafar ta kare. Allah ya ƙara rufa mana asiri, zuba min kaɗan dan jikina ga baki ɗaya baya min daɗi. Na yi ni da ciwon gefen ciki. Mana anya ba za ka je asibiti a duba ka ba? Na ga fa kwana biyu kana fama da ciwon nan. Umma ta faɗa tana miƙewa ta shiga madafa ta ɗauko kular abincin da take zuba mishi abinci ta kawo ta zauna tana ƙara cewa, "Tun na zuba ban sa Adamu ya aiko ka zo ku ci abinci. Na ce baka da ba, ina ga tuni ya ci nashi. Na haɗu da shi a ƙofar gida mun gaisa, ya ci nashi tuntuni. Zuwa gidan Barde ya sa ban da wuri ba." Ya ɗauki kofin ruwan da Umma ta kawo mishi ya wanke hannu a gefe, ya sanya hannu a kwano ya soma cin abinci. Ya loma ta farko ya haɗiye da ƙyar, loma ta biyu kuwa bai shiga ba, sai dawo da shi a hannun saboda wani makaki da ya ji a makoshinsa. Nan take kuma cikin sa ya wani irin kullewa, sai ya dafe cikin yana salati. Umma da sauri ta fito daga ɗaki wanda shiganta kenan ta zo kansa ta tsaya tana faɗin, "Malam, cikin ne, subhanallahi." Ta kamo shi sai ta ji luyu yayi baya alamar suma, da ƙarfi ta shiga kiran Nazifi. Ya fito daga ɗakin sa ya zo, ta ce ya fita ya kira baban sa Adamu a waje. Ya zo, malam ba shi da lafiya. Da gudu ya fita ya sanar da babu, sai ga sun shigo tare da Adamu. Sai ga sun shigo tare da Adamu. Suna ƙofar gida su ma suna taɗi da sauran yaran da suka biyo. Cikin sauri babu ya matso ya kama Abba. Ya waga yana cewa Adamu ya je ya samo mai Napep su wuce su kai shi asibiti. Da sauri ya fita, ba jimawa da suka kama Abba suka fita da shi. Suka sanya a Napep. Baba da Adamu suka zauna da shi a baya, Umma ta fito ta samu wani Napep ɗin. Ta shiga suka bi bayan su. Isra kuma ta zauna da kannanta a gida sai kuka suke yi.
Ko da suka kai shi asibiti, likita ne ya duba shi sosai, ya tura su ɗakin hoto domin a ɗauki hoton cikin a ga me ke damun shi. Suka je aka ɗauki hoton da suka da aka sanya shi wani ɗaki. Likita ya zo ya karɓi hoton, yana ƙoƙarin duba sai suka ji abu yana kakari tare da shakuwa. Da sauri likita ya soma duba shi, idanuwan suna sama-sama sai wani irin abu yake nan suka ji ya sauke ajiyar zuciya. Numfashinsa ya fuzgo da ƙarfi. Likita yana ganin haka ya kira baba ya shigo ya nuna masa shi yana cewa ka tsaya kusa da shi, ka riga karanta mashi kalmar shahada. Abin da ya faɗa kenan ya koma gefe yana kallon baba. Ya sunkuya da kansa gefen kunna abu yana karanta mashi shahada. Can sai abu ya sauke goron numfashi tare da wani irin miƙa. Shikenan rai ya halinsa. Baba ne ya dago kansa yana kallon fuskarsa, ya sa hannu ya rufe mashi ido. Ya juya ga likita yana cewa ya rasu, za mu tafi da shi kawai. Likita ne ya kira wasu abokansa suka shirya sannan suka sallame su, tunda dama bai riga da ya duba shi ba ya cika. Ba su amshi komai ba suka ce tafi. Faɗin tashin hankalin da Umma ta shiga ba zai misaltu ba, kuka kuwa tun hawa yana fita har sai da ta koma yin na zuci. Haka Abba ya kwanan keso, bayan an yi masa sutura da safe aka yi mishi sallah aka kai shi makwancinsa. Yusra kuwa har da su mate lokacin da za a tafi da shi. Haka suka ci gaba da jimami har aka yarda bakwai. A lokacin ne Babba Barde ya haɗe kan dukiyar Abba ya riƙe a hannunsa, a cewarsa sai nan gaba za a rabawa magada. Da farko Umma bata ce komai ba, ta zuba masa ido. Sai da abu ya gaba ya zama abincin da za su ci yana yi musu wuya. Ya ƙi bari su Nazifi su ci gaba da zuwa shago, ya dage akan babu abin da za a taɓa sai an raba gado. Umma ce ta ci gaba da haƙuri, haka ta dinga sai da kayan ɗakin ta masu amfani, tana jan jari da shi, sai dai sana'ar ko ta fara ba ta zuwa ko ina suke cinyewa a ciki. Bayan wasu shekaru da rasuwar Abba, Yusra ta gama sakandare ɗinta, Islamiyya kuma ta sauke, sai zaman gida. A lokacin samari suka yi mata ca, farin jininta sai karuwa yake yi, domin kuwa a lokacin ta zama budurwa. Umma ce ta shirya ta tafi gidan Babba Barde akan batun gadon su, ya nuna ba zai ba da ba, ba yanzu za a raba ba. Wannan ya sa Umma ta masa kace-kace, ta ce kuma za ta haɗa shi da hukuma. Sosai aka yi tashin hankali kafin su raba musu gadon, wanda ya sa zumuncin su ya lalace, suka daina shiga harkar Umma. Ya zama na ita kaɗai ke hidimar kanta da na yaranta. Kuɗin da suka samu ta sa Nazifi ya gyara shagon da ke cikin gidan, suka zuba kayan masarufi suna saidawa shi da Fahad. Umma kuma tana saida kayan miya, sauran kuɗin ta ba wani kafin ta yi mata gadon katako. Ta siyi katifa ta ajiye saboda bikin Yusra da aka fara magana. Dan lokacin Adam ya samu koyarwa a wata boko private, ana biyan shi 25,000. Wannan ya sa ya tada magana aurensa da Yusra, saboda ya ga wasu samari sai zuwa suke, sannan Yusra tana sauraron su duk da ya hana ta. Ganin kanta yana rawa kar ta yi mishi sagege duwa ya sa baba ya je ya samu Babba Barde aka nema mishi aurenta. A hankali Umma ta dinga shirin biki duk da ba a sanya rana ba, amma an riga an kawo kuɗin komai na aure. Ta mata duk abin da ya dace iya ƙarfinta, ta san ba wani abu yan uwan babanta za su yi mata ba. Yan uwanta kuma da yawa da yawa bai wuce su haɗa mata kuɗi ba. Lokacin da bikin ya rage saura sati biyu da yan kwanaki, Adam ya samu Umma a gida da mai sanar da ita kuɗin hannunsa ya ƙare, zai fara ajiye Yusra a gidansu. Kafin nan gaba an Allah ya buɗa masa sai ya nema mata haya, ko da ciki da falo ne. Umma ba ta so haka ba duk da ta san halin inna, amma zama da surukai akwai wahalar sha'ani, balle Yusra da bata gama mallaka hankalin kanta ba. Amma bayan da ta yi haka ta nuna mishi ba matsala. Adam ya ji daɗi sosai, ya mata godiya ya tafi. Tun daga rana ya kwashe kayansa a ɗakin da ya samartaka ya gyara shi, aka yi masa fenti. Ita kuwa Yusra ko da ta jinan za a kai ta murna ta dinga yi, tana cewa kusa da gida, san bata hango irin ƙalubalen da za ta fuskanta ba. Ranar biki ta yi aka ɗaura aure musa sadaki 40,000, komai sun yi cikin sauƙi saboda gabaki ɗaya ba su da ƙarfi. Sun yi sha'aninsu a talakance ba tare da ƙarya ba. Aka yi taro aka watse lafiya, kowa ya koma gidansa. Yusra ta tare gidansu na ɗakin da Adamu ya samartaka ciki ɗaya kamar zuciyar talaka. Gado ne kawai ya shiga ɗakin, sai kayan kicin ɗinta da aka zuba a ƙarƙashin gado. Madubi bai samu waje ba sai wardrobe. Haka aka maida Umma shi ta adana mata. Kaya da yawa ba su samu waje ba, sai dai aka maida Umma su.
Adam da Yusra suka amarce, duk da ba su sake sosai ba saboda yanayin gidan. A hankali Yusra ta zama 'yar gida, in kuwa tana son shiga gidansu baya hana ta. Kusan kullum sai ta shiga, Umma ta yi mata fada, amma ba za ta fasa shiga ba. A hankali inda ta dinga sanya Yusra tana fito da kayan kicin ɗinta suna amfani da shi. Adam ne ya dinga mata fada a ɗaki, yana cewa ta riƙa da kuwa an gama amfani da su. Sai ta ce ba za ta iya ba, ya fashi kawai, ai inna uwa ce a gare ta. Kamar yadda za ta yi Umma haka za ta yi mata. A haka kayan kicin ɗinta ya zama na inna, tarishen ta ma ya koma kicin da zama. Kuma ba girki take yi ba, sai abin da inna ta girka ake zuba musu. Ta hana ta girki, a cewar ta za a barnatar da kuɗi ne kawai a banza. Ta sanya Adam ya riƙa bata cefane, sannan kuma ta amsa a hannun baba. A haka har adashi ta shiga saboda tana samun kuɗi. Yusra kuwa sai dai kallo, ba wayo balle ta ce a bata girki ta yi da kanta. Ko da Umma ta ji bata so haka ba, amma sai ta ɓoye a zuciyarta, ta ƙara wa Yusra ƙarfin gwiwa akan hakan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.